بس. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا وسيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، كل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, ‘yan uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Road 1311 kenan Team 1 a nan Gwarinpa Abuja, a cikin darasinmu na littafin Ashifa na babban malami al-Imam al-Qadi Iyad al-Yahsubi rahimahullahu ta'ala. In ba a manta ba, makon da ya gabata mun shiga babi da ke magana akan sunayen Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma abin da suka kunsa na falala ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wana fasali na 13 kenan a cikin babi na uku, albabu salis. To saboda karatun ya cika mun dan shiga, amma yau za mu sake faruwa daga farkon wannan fasali din insha Allah. Wannan shine darasi na 68 a yau 17 ga watan biyar, shekara ta 1447 bayan hijira annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda hakan ya daidai da 8 ga watan 11 shekara ta 2025 miladiya. Shafi na 215. Malam ya ce muna addu'a Allah subhanahu wataala ya sa albarka a cikin abin da za mu faɗa, ya mana muwafaqa, ya ba mu ikon aiki da abin da za mu ji. Malam ya ce al-faslu salisu ashar, fasali na 13, fi asma'ihi sallallahu alaihi wasallam wa ma tadammanathu min fadilatihi. Zai yi magana ne akan sunayen Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma abin da sunayen suka kunsa na falala irin tasa sallallahu alaihi wasallam. حدثنا أبو عمران موسى بن أبي تليد الفقيه قال حدثنا أبو عمر الحافظ حدثنا سعيد بن نصر حدثنا القاسم بن أسبغ حدثنا محمد بن وضاح حدثنا يحيى حدثنا مالك عن ابن شهاب عن محمد بن جبير بن مطعم عن أبيه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لي خمسة أسماء، أنا محمد، وأنا أحمد، وأنا الماحي الذي يمحو الله بالكفر، وأنا الحاشر الذي يحشر الناس على قدمي، وأنا العاقب. Wannan hadisi da isnadinsa tun daga kan al-Imam al-Qadi Iyad har zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma'ana da isnadinsa wanda akwai shi a cikin Muwatta da sauran littafai na sunna kamar Bukhari da Muslim da sauransu. A ciki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa li khamsatu asma, ina da sunaye guda biyar. Ana Muhammadun, ni ne Muhammad, suna na farko kenan wanda shine fi shahara aka fi sani. Wa ana Ahmad, kuma ni ne Ahmad. Wa ana al-mahi, sannan ni ne al-mahi alladhi yamhu Allahu bil kufr, wanda Allah ke shafe kafirci da ni, yasa aka kira shi da al-mahi din, ismul fa'il ne na maha. Wa ana al-hashir, kuma ni ne al-hashir alladhi yuhsharu an-nas, wanda ake tashin mutane ala qadami, a gabana ko akan diddige na. Wa ana al-aqib, sannan kuma ni ne aqib, ko ma'ana kamar mai mayewa wanda yake maye gurbin annabawan da suka gabace shi. Ma'ana waɗannan sunaye guda biyar sun tabbata a sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, sun tabbata kuma cewa sunayen na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana ba a jingina manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna sai wanda ya tabbata daga bakinsa ko kuma wanda Allah subhanahu wataala ya ambace shi da shi. Yawanci abin da ake faɗa na sunayensa zaka samu siffofi ne, amma dai sunayensa ƙididdigaggu ne kamar yadda za mu ji a cikin wannan fasali Al-Imam Al-Qadi Iyad ya kulla fasali guda saboda kawai ya tattauna magana akan sunayen Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Shi ma na ƙarshen ismul fa'il.
Na'am.
Shi ma suna na ƙarshe ismul fa'il.
Na'am, al-aqib, na'am. وقد سماه الله تعالى في كتابه محمدا. القاضي إياد كمان زي ما الشرح shi Allah subhanahu ta'ala ya ambace shi a cikin littafinsa Alqur'ani mai girma kenan, Muhammadan, ya ambace shi da Muhammad, wa Ahmad, ya ambace shi da Ahmad. Kamar yadda na faɗa a makon da ya gabata, ya ambace shi baro-baro a matsayin Muhammad a wurare guda huɗu a cikin Alqur'ani mai girma. Ya ambace shi Ahmad kuma a wuri guda ɗaya, a wurare guda huɗu, ɗaya a cikin suratu Ali Imran, shine faɗin Allah subhanahu wa ta'ala inda yake cewa wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata wa qutila inqalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allah shay'a wa sayajzi Allahu ash-shakirin. Wannan suratu Ali Imran kenan. Daga nan kuma sai suratul Ahzab, Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin Rasulallahi wa khataman nabiyyin wa kana Allahu bi kulli shay'in alima. Daga nan kuma sai suratu Muhammad, farko farkon ayar ko ayar farko, wallazina amanu, aya ta biyu afwan, wallazina amanu wa amilus salihati wa amanu bima nuzila ala Muhammadin wa huwa alhaqqu min rabbihim kaffara anhum sayi'atihim wa aslaha balahum. Sai kuma na ƙarshe cikin suratul Fath, shafi na ƙarshe, inda Allah yake cewa Muhammadur Rasulullah, har zuwa ƙarshe doguwar aya. To kaga Allah ya ambace shi Muhammad, shine alqadi ya yake ishara yake cewa وقد سماه الله تعالى في كتابه محمدا وأحمد, kuma ya ambace shi da Ahmad a guri ɗaya cikin suratul Saf ko, inda yake cewa wa idh qala Isa ibn Maryam ya bani Isra'il inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya min at-taura wa mubashiran bi rasulin, sai ya ce me, ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad falamma ja'ahum bil bayyinati qalu hadha sihrun mubin. To kaga inda aka ambace shi da Ahmad kenan. To fa min khasa'isihi ta'ala lahu, yana daga cikin keɓance-keɓancen da Allah ya yi masa shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an dammana asma'ahu sana'ahu, ya ƙunsa yabon annabi a cikin sunayen annabi sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana cikin sunayen annabi ba ordinary sunaye ba ne, sunaye ne ma'anarsu tana da kyau, kuma a cikinsu akwai yabo da girmamawa da nuna matsayi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa alqadi yake cewa Allah subhanahu ta'ala daga cikin keɓance-keɓancensa da Allah ya masa shine an dammana asma'ahu sana'ahu, ya ƙunsa yabon annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin sunayen annabi sallallahu alaihi wasallam. Fatawa asna'a dhikrihi azima shukrihi, saboda haka sai ya ƙunshi a tsakiyar ambatansa da yayi, sai ya ƙunshi abin, sai ya ɗauko da azima shukri, girman gode masa. Fa amma ismuhu Ahmad, ga misali, amma sunan shi Ahmad, ai fa af'al ne, ma'ana af'al ne min daga mubalagha ne min sifatil hamdi, wanda aka yi ishtiqaqin sa daga alhamdi ko, sai aka kira shi da Ahmad, ai af'al. Wa Muhammadun, shi ko Muhammad shi ko mufa'al ne ko, mubalaga ne shi ko min kasratil hamdi, daga yawan godiya kenan. Fa huwa sallallahu alaihi wa sallama ajallu man hamida, manzon Allah sallallahu alaihi shine mafi girman duk wani wanda ya gode wa Allah, shi yasa ya zama Ahmad, ma'ana mafi godiya ko. An ce Ahmad, hamida ya Hamidu ko, Ahmad ya gode, yana godiya, mafi godewa ko. Saboda haka shi yasa aka kira shi da Ahmad, saboda shine ajallu man hamida, shine mafi girman wanda ya gode wa Allah. Duk wata halitta da ta gode wa Allah, to manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana gaba da ita a wajen gode wa Allah. Shi yasa Allah ya ambace shi da Ahmad. Allah ya ambace shi da me? Ahmad. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan abu na daɗi ya faru sai ya ce me? Alhamdulillahi allazi bi ni'matihi tatimmu salihat. Idan kuma aka san haka ya faru, wani abu wanda yake mara daɗi, duk da haka dai sai ya gode wa Allah, sai ya ce me? Alhamdulillahi ala kulli halin. Ko haka kuma ya karantar da mu sallallahu alaihi wasallam. To ka kenan Ahmad kenan. Wa afdalu man humida, kuma shine mafi falalan wanda aka yaba, shine mafi falalan wanda ya yabi Allah ko ya gode masa, sannan shine mafi falalan wanda mutane suka yabe shi, shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wa aksarun nasi hamdan, shine yafi kowa godiya. Kenan fa huwa ahmadul mahmudin, kenan shine mafi yabon wanda suka yi yabo. Wa ahmadul hamidin, a ahmadul mahmudin shine mafi zama abun yabon abun da aka yaba. Duk wani wanda aka yaba to an fi yaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fiye da shi. Shi sai ya zama mai Muhammad. Ma'anan Muhammad wanda yake da siffofi da ake ta yabansa da yawa da yawa, shine ma'anan Muhammad. Shi yasa su Abu Jahil saboda su kuntata masa, su bakanta masa, suke ce mishi muzammam, sai suka sa zalun, ma'ana wai abun zargi. Ko maimakon Muhammad sai suke cewa muzammam saboda isgilanci a wannan lokacin. Wa Ahmadul Hamidin shine mafi yabon wanda suke yabo kuma, sallallahu alaihi wasallam. Wa ma'ahu liwa'ul hamdi yawmal qiyama, kai tare da shi ma ranar kiyama tuta ta yabon Allah da godewa Allah tana wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Karewa kenan. Wal yutimma lahu kamalul hamdi, kuma domin Allah ya cika masa cikar yabo. Wa yatashahhara fi tilkal arasat bi sifatil hamdi, kuma ya shahara manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan fage fili na tashin alkiyama da siffa ta yabo. Wa yab'asuhu rabbuhu hunaka, ubangijinsa kuma zai tashe shi a wannan gurin a matsayin maqaman mahmudan kama wa'adahu, kamar yadda masa alƙawari. Yahmaduhu fihi al-awwalun, mutanen farko za su yabi manzon Allah a ciki, wal akhirun da na ƙarshe, bi shafa'atihi lahum, saboda ceton da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya musu. Ma'ana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lalle ya cancanci a kira shi da Muhammad kuma a kira shi da Ahmad, domin ranar alkiyama zai tashi da tuta ta yabo din ma gaba ɗaya. Sannan al'umma ta farko tun daga zamanin Annabi Adam har zuwa ta ƙarshe za su yabe shi kuma su gode masa. Me yasa? Saboda ceton da zai musu sallallahu alaihi wasallam. Domin ai mun ba da labarin ashfa'atul kubra ko ashfa'atul uzma da alqadi Iyad ya ta kawo mana a baya. To kaga wannan zai ƙara fito da Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ma ba su san shi ba, sun yi rayuwa sun mutu kafin a aiko shi, al'ummatan da suka gabata za su gan shi, domin za su rabota da cetonsa. Zai zo ya yi ceto, a zo a yi wato ainihin hisabi, kowa ya san makomarsa, kamar yadda muka bayanin ceton da yake banci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa yuftahu alaihi fihi min al-mahamidi, za a buɗa masa daga al-mahamidi abubuwa na yabo ko abun yabo a wannan rana, kama qala sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da labari, ma lam yuta ghayruhu, irin abin da ba wani sa ba, taɓa ba wani sa ba. Sannan wasamma ummatahu fi kutubihi, Allah ya ambaci al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin littattafan da ya saukar, fi kutubi anbiya'ihi, cikin littattafan annabawansa da ya saukar, kamar su at-Taura, kamar su Zabur, kamar su Sufi Ibrahim, su Injila. Al'ummarsa Allah ya kira su da alhammadin, masu yawan godewa Allah. Saboda haka tunda haka ne, fa haqiqun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lalle ya cancanta an yusamma Muhammadan wa Ahmada, ya cancanta a kira shi da Muhammad kuma ya cancanta a kira shi da Ahmad. Saboda haka mun ji fassarar waɗannan sunaye. Ma'ana Alqadi Iyad ya kawo hadisi da ya ƙunshi sunayen, kuma sai yake so ya biyo yana ta bayanin ma'anonin waɗannan sunayen, saboda ya ƙara gwada mana matsayi da daraja na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a kowane yanayi. Tun daga farkon littafin har zuwa yanzu ya gaya mana labarinsa lokacin haihuwarsa, ya gaya mana labarinsa da matsayinsa kafin haihuwarsa, ya gaya mana lokacin yarintansa, ya gaya mana kafin a aiko shi annabi yana ƙuruciya yana samartaka, ya gaya mana bayan aiko shi annabi, ya gaya mana matsayinsa, yana ta gaya mana, yana har ya zo ya gaya mana ma matsayinsa a filin tashi alkiyama har a cikin aljanna. To yanzu sunayensa ma yana so ya gwada mana sunayensa ba normal sunaye na sauran mutane ba ne, su ma suna da wani karatu mai zaman kansa da wani matsayi mai zaman kansa. Shine abin da Alqadi Iyad yake faɗa. Yace summa fi hadaini al-ismaini, sannan a cikin waɗannan sunayen guda biyu, ma'ana Muhammad da Ahmad ko, a cikin su akwai min ajaibi khasa'isihi, akwai ababen mamaki na keɓance keɓancen da Allah ya yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa bada'i ayatihi, da kuma wato ainihin ayoyi masu ban ƙaye. A ciki akwai fannun akhar, wani fannin kuma daban. Saboda haka huwa shine fannin daban, shine huwa shine annallah, cewa Allah subhanahu wataala ja'ala ismuhu, ya sanya suna Annabi sallallahu alaihi wasallama a
جل جل اسمه.
na'am afwan, jalla ismu, khata khata, an cewa Allah subhanahu wataala jalla ismu, wanda sunansa ya girmama ya buwaya, hama ya kiyaye ya kare An yusamma bihi ma ahadun qabla zamani, ya kiyaye a ambaci wani kafin zamanin annabi da wannan sunan. Kafin annabi, kafin kusan a aiko shi, ba a taɓa jin an ambaci wani mutum da wannan sunan ba. So Allah ya kiyaye wannan, ba a sanya a kwakwalwan wani ko a sanya wani tunani ba. Duk fasahar Larabawa su kago su gane su sanya wani suna Ahmad ko Muhammad, ba taɓa ba. Sai lokacin da ya zama dab da an kusa a aiko shi da suka ji labari, sannan sai suka fara sa sunan shi, domin wai ƙaunan ya zama ko za a aiko shi daga cikin waɗannan sunayen da aka saka. Amma a can baya babu wanda yake da wannan suna. Wannan kuma kariya ce da kiyayewa na Allah, saboda sunan ya zama special suna wanda babu wanda ma aka taɓa ambatansa da irinsa. Mun gane shi sa alƙadi ya ce a ciki akwai wani sirri daban, shine ya ambata yanzu. Yace amma Ahmad, amma kaga Ahmad alladhi ata fil kutubi, wanda ya zo a cikin littattafai, ma'ana littattafan da suka gabata, su at-Taura, su Suhufi Ibrahim, su Injila, wa basharat bihi al-anbiya, wanda annabawa suke albishir da manzon Allah da wannan sunan na Ahmad din. Famana Allah ta'ala bi hikmati, Allah da hikimarsa sai ya hana an yusamma bihi ahadun ghairu, ambaci wani mutum da wannan sunan in ba shi annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Domin littattafan da suka zo suna albishir da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yawanci suna cewa Ahmad, Ahmad, Ahmad. Sannan wala yud'a bihi mad'uun qablu, babu wani abun kira da aka kira da wannan sunan kafin zuwan annabi sallallahu alaihi wasallam. Me yasa? Hatta la yadkhula labsun ala da'ifil qalbi aw shakkun, dan kada labsun cakuda da rikitarwa ya shiga a mutumin da yake da raunin zuciya, ko kuma shakka ya shiga ga mutumin da yake da raunin zuciya. Ya ce, a to ai wannan suna ai sanannen suna ne, ba wani sabon abu ba ne, a sa mishi shakka. To babu wannan, Allah ya toshe wannan. Wa kadhalika Muhammadun aidan, haka nan ma Muhammad lam yusamma bihi ahadun, babu wani mutum ɗaya da aka ambata da shi min al-arab, daga cikin Larabawa, wala ghairihim, ko wani su ma wanda ba Larabawan ba, ba a taba ba, babu shi a tarihi. Sai yaushe? Ila an sha'a, har sai da ya watsu a gari, ya yaɗu a gari, qubaila wujudihi, dab da za a aiko shi sallallahu alaihi wasallam, wa miladi, da kuma dab da haihuwarsa. Me ya yaɗu? Ya yaɗu a ƙasashen Larabawa anna nabiyyan yub'ath, cewa za a aiko wani annabi na musamman, ismuhu Muhammad, sunan shi Muhammad. Domin ai ya zo a cikin Injila ko? Injila kuma shine littafi na ƙarshe daga shi sai Alƙur'ani. To Injila kenan, daga cikin wasu daga cikin Laraba sun ji labarin shi a cikin Injila, har abin ya shahara. Za a aiko a cikin ƙabilar Larabawa wani annabi a ƙarshen zamani, sunan shi Muhammad. Domin tsakanin annabi sallallahu alaihi wasallam da annabi Isa shekara 500 da wani abu. Shekara 500 da wani abu. Eh, ko wani abu makamancin haka. Saboda haka da suka ji haka, fasamma qaumun qalilun, wasu mutane kaɗan min al-arab, daga cikin Laraba, sai suka ambaci abana'ahum, ƴaƴansu, bidalika, da wannan sunan. Me yasa? Raja'a an yakuna ahaduhum huwa, saboda buri da fatan ɗayansu ya zama shine annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai suka yi riga malam masallaci. Mun gane ko? Saboda haka sun ji haka, sun ji annabi ne shine na ƙarshe, ya fi kowanne daraja, sai suka fara sa sunan shi. Nan ma ba duka Laraba ba, wasu daga ciki. Kisa ya ce qalilun, qaumun qalilun, wasu jama'a kaɗan min al-arab, daga Laraba, suka ambaci 'ya'yansu raja an yakuna ahaduhum huwa. Sai Imam al-Qadi ya dikita, wallahu alam haisu yaj'alu risalata. Shi ko Allah shi ne mafi sanin a ina zai sanya risalarsa. Ba wai don kun ambaci suna ba ko kun faɗi sunan a gidan sarauta ko a can gidan, shikenan wannan sai ya sa Allah ya aiko wannan wanda kuka sa suna. A'a, Allah shi ne mafi sanin inda zai sanya risalarsa. Akwai aya ma haka a cikin suratul An'am ko? Yadda ita kuma Allahu ne ko? Wa hum, waɗanda aka sunayen da aka saka din a tarihi ya kiyaye su. Sunayen da aka saka din wasu mutane ne ƙididdigaggu da ba su fi biyar, shida, bakwai ko na abu makamancin haka ba. Duka kuma tarihi ya rubuta su. Su ne Muhammad bin Uhaiha bin al-Julah al-Ausi, ɗaya kenan. Domin wannan ya samu sahabi ne, ya yi sa'a an aiko annabi, ya yi imani da shi har ya samu sahabantaka. Wa Muhammad bin Muslamat al-Ansari, shi ma wannan sahabi ne, shi ma an bace shi da wannan sunan. Wa Muhammad bin al-Bara al-Bakri, uku kenan. Wa Muhammad bin Sufyan bin Mushaji, huɗu kenan. Wa Muhammad bin Humran al-Ju'fi, biyar kenan. Sai Muhammad bin Khuzai as-Sulami, ya ce la sabi alam, babu na bakwan su, babu na bakwai, su shida. Su ne tarihi ya kiyaye da iyayensu da kakanninsu suka ji labarin An kusa aiko wani annabi ƙarshen zamani, sai suka ringa sanya wannan sunayen saboda burin wai ina ma ƴaƴansu, waɗannan ƴaƴan nasu su zama ɗaya daga cikin wannan annabi ɗin. To shi kuma Allah ba masa haka ai. Shi Allah shi yasa inda ya sanya risalarsa. Allah ya yastafi min al-mala'ikati rusulan wa minan nas inna Allah sami'un basir. Wa yuqalu, wasu malamai suna cewa awwala man summiya, wanda aka fara ambata. Alkazi Iyad babban malami ne, sai ya fara kawo maka zancen da yafi kyau, zancen da yafi shahara a wajen malaman sira. In akwai saɓani sai ya kawo maka wani zance da yake biye da shi wanda bai kai shi kyau ba. Kaga ya kawo har yake cewa babu na bakwai ɗinsu. Sai ya ce wa yuqalu, ana cewa, wannan siga ne na gwada maganan yana da rauni ko. Awwala man summiya, farkon wanda aka ambata Muhammadan shine Muhammad bin Sufyan. Wal Yamanu, mutanen Yaman kuma taqulu, suna cewa bal Muhammad bin al-Yuhmid min al-Azd, daga kabilar al-Azd wasu suka ce shine. Ala iyalin wancan guda shidan su suka fi shahara. Summa hamallahu kulla man tasamma bihi. To ga wata kariyar kuma, wani sirri a cikin sunan Muhammadu din wanda Alqazi ya take ƙara fito mana da shi. Sannan Allah ya ƙara sanya kariya, ya sanya kare, ya kare, ya toshe basirar kulla man tasamma bihi, duk wanda ya zama ana kiran shi da Muhammadu din, sai Allah ya kare an yadda iyan nubuwa, ya yi da'awar annabta. Sai Allah ya sa ba su yi tunanin su yi da'awar suna annabawan ba, tunda domin an sa musu sunayen yanzu saboda burin su zama ɗaya daga cikin su ya zama annabi. To Allah sai ya toshe su, ya mantar da su, babu wani a cikin su da ya da'awar annabtar. Aw yadda iha ahadul lahu, ko kuma wani ya da'awar sa ya ce ai tunda aka sa maka Muhammadu to kai ne annabin ƙarshen nan. Sai aka babu wanda ya yi wannan. Ballantana ma a ɓata wa annabi sallallahu alaihi wasallam annabtansa ko kuma a sanya shubuha. Allah kenan. Aw yazhara alaihi sababun, ko kuma wani sababi ya bayyana a gare shi, yushakkiku ahadan, wanda zai sanya wani shakka fi amri, cikin al'amarin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatta tahaqqaqat simatani lahu, har sai da waɗannan alamomin guda biyu na Ahmad da Muhammad suka tabbata a gare shi sallallahu alaihi wasallam. Walam yunaza fihima, ba a yi masa jayayya a cikin su ba, shi kaɗai ya siffanta da su sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan wani sirri kenan a cikin ina, a cikin sunan Muhammad da kuma Ahmad sallallahu alaihi wasallam. Amma in ba shi ba, kowane mutum za akwai irin sunayensa ko akwai sunan wani, akwai sunan wani. In ka ce Musa, akwai Musa da yawa. Haka dai duka annabawan nan. Amma shi annabi sallallahu alaihi wasallam ga irin kariyan da Allah ya masa. To duka wannan bayanin da muke tun daga farkon karatun har zuwa yanzu, duka bayani ne akan Ahmad da Muhammad kawai. Alqadi Iyad ya kawo hadisin, kuma sai ya kawo bayanin malamai, yana ta sharhi, yana ta bayanin abin da sunayen suka kunsa. Ya kawo kuma waɗanda ma aka ambace su da wannan sunan, wanda kafin wannan lokacin ba a taɓa ambatar wani da wannan sunan ba. Duk dan ya gwada mana wannan sunan suna ne na musamman, kamar yadda mai shi shi ma mutumi ne na musamman sallallahu alaihi wasallam. Kenan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam komai nashi na musamman ne, komai nashi extraordinary ne. Mun gane ko? Sallallahu alaihi wasallam. Wa amma qawluhu sallallahu alaihi wasallam, amma faɗin shi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin da ya gabata da ya ce wa anal mahi, duk zai ɗauki sunayen ɗaya bayan ɗaya fa. Ya ce anal mahi alladhi yamhu Allahu biyal kufr, ni ne mahi wanda Allah ke shafe kafirci da ni. Fa fussira fil hadith, an fassara shi a cikin hadisin ai ko me ya fassaran mahi, me fassaran alladhi yamhu Allahu bi al kufr, shine fassaran ni ne mai almahi, mai shafewa, wanda Allah ke shafe kafirci da ni. Kaga an fassara shi, sai alƙali fa fassara fil hadis, sai aka fassara shi a cikin hadisin. Shi yasa ya sanya alif da lam, ma'ana hadisin da ya gabata an fassara shi. Mun gane ko? Eh, na'am. Wa yakunu, sai ya zama mahawul kufri, abin da ake nufi da shafe kafircin shine karin bayanin da zai yi. Imma min Makka, shafe kafirci daga birnin Makka, wa biladil arab, da garuruwan Larabawa. Idan haka ne ma'anar, ita ma ma'anar ta tabbata, domin Makka da Madina da duk garuruwan Larabawa kafirci a shafe yake. In kaga kafiri sai dai ko ziyara ya je, ko kuma wasu mutane 'yan tsiraru wanda ba ma a san suna nan a society ba. Kaga an shafe kafirci. Dama Makka da Madina kan babu wannan labarin. Innamal mushrikuna najasun fala yaqrabu al-masjid al-harama ba'da amin hadha. Saboda ka babu wannan. To kila ma'anar alƙadi yake cewa wata kila ma'anar ta zama shafe kafirci, ma'anar mahi din manzon Allah zai zama mai shafe kafirci daga Makka, daga garuruwan Laraba gaba ɗaya. Wa ma zuya lahum min al-ardi, da kuma abin da aka matso masa, aka tattaro masa Na tattaro masa na ƙasa, domin ayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune ko a Makka ko a Madina, an tattaro masa ƙasa, an yi matsota, an cakuɗo ta, an yunkuna ta, aka nuna mishi inda mulkinsa zai je gaba ɗaya. Duka ya gani kafin ya bar duniya, sai da ya gani. Kenan kila ya zama shafe kafirci daga Makka da garuruwan Laraba da kuma duk wurin da aka tattaro aka nuna masa cewa wa wa'ida aka masa alƙawari annahu yablughuhu mulku ummati, cewa mulkin al'ummarsa zai je wannan gurin. To kila ana ake nufin shafe wannan kafirci wannan kenan. Aw yakuna almahu, ko kuma wannan shafewan ya zama amma ne, gamamme ne, bi ma'ana ma'anarsa shine az-zuhur, bayyana musuluncin, wal ghalaba, da kuma rinjaye na musulunci, wanda shi ma ya faru. Musulunci ya bayyana a zamanin sahabbai kuma ya yi rinjaye akan wani kowane addini a duniya, ya yi rinjaye akan kowane addini a duniya, kuma har yanzu haka ne. Duk da an raunana musulunci, an sanya rashin haɗin kai da garuruwa da iyakoki, duk da haka dai ba wani addini guda ɗaya da ake bi da yake da ƙarfi irin musulunci. Ina yarda ko wasu addinai da yawa suna da biliyoyi, an haɗa su za su iya fi musulmai yawa, amma addini guda ɗaya da yake da wani tsari guda ɗaya da ake bi, wanda ko ina in kaje zaka same shi yana da tsari guda ɗaya, babu kamar musulunci. Babu kuma wani addini da ake shigansa kamar musulunci a duniya, babu shi. Kama qala ta'ala, kamar yadda Allah ya faɗa, li yuzhirahu ala addini kullihi, domin ya ɗaura shi akan dukkan addini, musuluncin kenan. Wallazi arsala rasulahu bil huda, shine ya aiko manzansa da shari'a, wa dinil haqqi, da addinin gaskiya, li yuzhirahu, domin ya ɗaura shi, ala addini kulli, akan dukkan wani addini, walau karihal mushrikun, ko da mushrikai ba sa so, ko da sun ki, kuma sai da ya faru. Wa qad warada tafsiruhu fi hadis annahu alladhi muhiyat bihi sayyi'atu man ittaba'ahu. Tafsirin wannan hadisin ya zo a wani hadisi kuma cewa abinda ake nufi da mahi shine wanda aka shafe munanan ayyukan duk wanda suka bi shi, bihi da shi. Duk wanda ya musulunta ya bi shi, to duk munanan ayyukansa an shafe masa. Wasu malamai suka ce ma'anar mahi din kenan. Kuma in ma haka ne, ma'anar ita ma tana da kyau, domin za a ga mutane sun yi ta kafirci, sun yi kisa, sun sha giya, sun yi zina, sun yi kaza, sai suka musulunta. Sai manzon Allah ya ce musu al-islam yajibu ma qablahu, musulunci yana tunkuɗe, yana share duk abin da ya gabace shi. Ka dawo kamar ran da mahaifiyarka ta haife ka, saboda ka zo ka musulunta. Sai kuma laifin da ka sake yi, kaga wannan ma shi ma almahu shafewa ne. To ka kalli sunayen annabi yadda suka ƙunshi wasu sirrika da wasu ma'anoni na musamman, sallallahu alaihi wasallam. Wa qawluhu, faɗin sa, wa ana al-hashiru, ko da ya ce al-hashiru, ya ce ni ne al-hashir alladhi yuhsharu an-nas, a wanda za a tashi mutane, ala qadami, a lokacina ko a zamani na ko a gabana. Ma'anan wannan ai ala zamani, ma'anansa wanda za a tashi mutane a zamani na, aw wa ahadi, ma'ana za a tashin kiyama a zamanin al'ummarsa, wa ahadi, da kuma lokacinsa. Ai laysa ba'di nabi, ma'ana daga ni babu wani annabi, ni ne alhashir. Kama kala, kamar yadda ce khataman nabiyyin, shine cikamakin annabawa a cikin suratul Ahzab. Wa summiya aqiban, an kira shi da aqibu kuma, ko ai ya ce wa anal aqibu, ko li'annahu aqiba ghairi, domin ya zama shine ya maye wanin sa, min al-anbiya, daga annabawa, daga shi babu wani. Wa fi sahih, ya zo a cikin Bukhari da Muslim, ko a cikin Bukhari. Ana al-aqibu, ana ne ba amma ba ne, ana ko wannan kuskure ne na bugu ne, duk wanda aka sami shi amma ya gyara, ana ne. Eh, ai ya sa amma a wajen ko, to ana ne, eh ana ne, eh ana al-aqibu, sai a gyara ko. Eh, ana al-aqibu alladhi laysa ba'di nabiyyu, ya ce ni ne al-aqib wanda mai mayewa, wanda babu wani annabi bayana, babu. Saboda haka duk wanda ya da'awar annabta bayan annabi, to yayi zai fita daga musulunci, ya fita. Saboda haka ba ƙaramin hatsari ba ne, kada wani da wasa ya da'awar annabta, babu wannan, babu wannan maganar. Annabi shine annabin ƙarshe. Waɗanda ba musulmai ba kuma wannan abin yana da yawa a cikinsu, ko kowa za ga ya manna hoton shi, shi prophet ne, har ma a ringa cewa a ranar ƙarshe na Disamba akwai prophecy da za a yi ta faɗa, ko kowa ya faɗi abin da zai faɗa. Wani ya ce wancan ba zai ci zaɓe ba, duk ƙarya ne kuma, duk ƙarya ne. Ta faɗa prophecy. Wani pastor TB Joshua ya gama faɗa ba daɗe ba ya mutu. A cikin prophecy ɗin bai faɗi cewa zai mutu, da yake dama ƙarya ce. Eh, har daga ƙasashen Turawa ake zuwa wajen shi, wai yana ba su magani, yana da prophecy. Ƙarya ne. Babu wani annabi bayan annabi sallallahu. Duk wanda ya da'awar annabta to makareci na Dajjal ne, kuma ya kafirta. Ma'ana in akwai musulunci ya kasa ma za a yi, babu wannan, domin wannan rusa addini ne. Saboda haka duk wanda zai kawo wata bid'a Wai ya ce wai ya haɗu da annabi ya bashi wannan bid'ar, wallahi ƙarya yake, ba gaskiya ba ne. Saboda kakar ma a biyo wannan bid'a tashi, amma kar a ɗauke ta a matsayin addini. Annabi sallallahu alaihi wasallam tunda aka cika masa addini ya koma ga Allah, to babu wani abu da za a sake saukarwa kuma sabo, babu shi. Duk wanda ya ce ya ga annabi a mafarki ko ya haɗu da annabi a fili, duk girmansa ko waye, wallahi ba gaskiya ya faɗa ba, ba gaskiya ba, ƙarya ne. Babu annabi ba zai ganka wai ya baka wani addini ba. Abin ya zama contradiction kenan tsakanin al-yawma akmaltu lakum dinakum, ko na cika muku addinin ku, inji Allah cikin Alkur'ani. Daga wannan ayar ba a sake saukar da wata aya ta hukunci ba. Ya an saukar da wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, kaga wannan ba hukunci aka saukar ba. Amma dai daga wannan ayar ta suratul Maida, al-yawma akmaltu lakum dinakum, ba a sake saukar da wata aya ba. Kisa ma Sayyidina Umar ya ringa kuka, ya ce ya san cewa duk abin da ya cika shikenan, ya san annabi ya kusa tafiya irin wannan abu. Kisa Imam Malik ya cewa duk abin da ya bai zama addini ba wannan lokacin saukan ayan nan ba zai taba zama addini. Duk abin da zama mai kyau ba zai taba zama, duk ko da mutane sun gan shi mai kyau ne, ba mai kyau ba ne. Yace kai, duk wanda ya kirkiro wani abu a cikin addini yana ganin abin yana da kyau, to yana tuhumar annabi da ha'inci, inji Imam Malik. Ma'ana yana ganin kamar annabi bai isar da addini yadda ya kamata. Saboda haka ba gaskiya ba ne wani ya ce ya ga annabi a fili, balantana ya bashi wani wuridi ko ya bashi wani salati ko ya bashi wani karatu, wallahi ba gaskiya ba ne wannan. Kada mu yarda da wannan abu, balantana ma ka gina addini akan wannan. Idan da haka sahabbai suke da addinin mai tsaftan da bai zo mana ba. In akwai wanda annabi zai fito ya masa bayani, su ne sahabban annabi, musamman sayyidina Abubakar. Amma sun sha samun saɓani a tsakaninsu da Sayyidina Umar akan mas'ala, sai daga baya Allah ya fahimtar da su abin da yake daidai kuma su haɗu. Amma annabi bai taɓa fitowa fili ya ce musu kaza ne daidai din ba. Ko a mafarki ya zo ya ce, Sayyidina Umar ya ce ai na ga annabi a mafarki jiya ya ce mun musun da muka yi da kai jiya kaza ne daidai, babu wannan. To in waɗannan mutanen ba za su ga annabi a mafarki ya gaya musu shari'a ba ko ya gaya musu wani karatu ba, to sai waye kuma? Babu. Babu wani wali a cikin al'umman nan da ya kai su. Babu wani wali da ya kai su, ne manya-manyan waliyai. Bal ma da akwai annabi bayan annabi sallallahu alaihi wasallam da sayyidina Abubakar ne ko? To saboda haka babu wannan. Mun gane ko? To saboda haka babu annabi bayan annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda yake da'awar annabi yana zuwa wajensa, wai yana da'awar abin nan annabi yana gaya mishi abu, ƙarya yake yi. Rashin ilimi ne da rashin kusantar Qur'ani da sunnar annabi yasa ake sauraron su. Sai kaga wannan ta fito a can, wata budurwa ma ta fito kwanaki ba shekara ba, wai annabi yana zuwa wajen ta kullum. Tsabagen jahilci, mutane suka ringa taruwa wajen suna tara mata kuɗi ko suna ɗiban karama, ko yana ta ɓata yanzu, oho, duk ƙarya ne. In mutum ya nesa da sunna to shedan zai iya raya mishi komai. Amma in kana da sunna, kana da haske na Alkur'ani mai girma da haske na sunnar annabi, ba wanda zai zo maka da wannan shirin. Ana fara za ta Allah ma kare kai tashi ban buri Allah kare na wani hankali. Ai Allah ya ce kaza, ai annabi ya ce kaza, shikenan. Na'am, saboda haka babu wannan. Saboda haka manzo Allah shine na ƙarshe, laisa ba'di nabiyyun, babu wani annabi a bayana. Wa qila ma'ana ala qadami, ma'anan sa ay yuhsharun nas, za a tashi mutane bi mushahadati, ina gani za a tashi mutane. Inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam za a fito da su da kabarin su ina gani, domin shine farkon wanda zai fara fitowa. Wasu malai suka ce ma'anar ala qadami ma'anar sa kenan. Me dalili? Kama qala ta'ala, kamar yadda Allah ya faɗa a ƙarshen a cikin suratul Baqara, litakunu shuhada 'ala nas, domin ku kasance shaidu akan mutane, wa yakuna ar-rasulu alaikum shahida, annabi Muhammad kuma ya zama shaida akan ku, ko al'umma annabi sallallahu alaihi wasallam ko? Ai mun karanta wannan a baya in za a iya tunawa. Ma'ana al'umma in suka ce da annabawansu da suka gabata, in suka ce Allah zai tambaye su, an isar muku da sako, kun isar da sako? Eh, an isar mana da saƙon mota maka Allah akan wannan saƙon. Waye shaidan ku? Sai su ce al'umma annabi su ne shaidan mu. Ko kuma ina kuka gani? Ai mun gani a cikin Qur'ani, ka ba mu labarin su. Saboda haka shi kuma annabi, al'umma annabi sai a tambaye su, ko kuma waye shaida? Sai su ce manzon Allah shine shaidan mu akan cewa ya zo mana da Qur'ani, ya zo mana da sunna, mun bi Allah akai kaza kaza. Shine litakunu shuhada 'ala nas, aha, wa yakuna ar-rasulu alaikum shahida. Allahu akbar. Wakila wasu malamai suka ce ala qadami ai ala sabiqati, a bisa wato ainihin daraja na da matsayina a wajen Allah. Qala Allah ta'ala, Allah subhanahu ta'ala ya faɗa, anna lahum qadama sirqin inda rabbihim, kai albishir ga wanda suka yi imani cewa suna da wani matsayi na musamman a wajen ubangijinsu. Wakila ala qadami, wasu suka ce abin da ake nufi da ala qadami ai quddami wa hauli, gabana da gefe na, ai yajtami'una ilayya yawmal qiyamah, mutane za su taru a gare ni ranar alkiyama. Shi yasa yusharu nasu ala qadami ma'anarsa kenan.
Wakila qadami, wasu malamai suka ce abin da ake nufi ala qadami ai ala sunnati, za a tashi mutane akan sunnata. To duka wannan Alqadi Iyad yana ta bayani akan ma'anar waɗannan sunaye da ya ambata. Wa ma'ana qawlihi, ma'anan faɗin sa sallallahu alaihi wasallam, khamsatu asma, ina da sunaye guda biyar. Qila, wasu malamai suka ce innaha mawjuda, waɗannan sunayen suna nan fil kutubil mutaqaddima, a cikin littattafan da suka gabata, ma'ana at-Taura da Injila da Sufi Ibrahim da sauransu. Wa inda ulul ilmi, suna nan a wajen masu ilimi, min al'umami salifa, daga al'ummar da suka gabata. A kowace al'umma masu ilimi su ne masu kiyaye addini, ko in suka zama masu tsoron Allah. Inda akwai masu ilimi da suka ilimi da gaske kuma suna tsoron Allah, suna kula da amana na malinta, to al'umma nan addinin ta yana nan har abada. Mun gane? Amma in babu wannan, to addini kuma sai ya rikice. To kenan waɗannan sunayen suna nan a cikin wanda littattafan da kuma wajen malamai. Wa qad ruwiya anhu sallallahu alaihi wasallam, ya ce kai an ma rawaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce li ashratu asma, ina da sunaye guda 10. Wa zakara minha Taha wa Yasin, ya ambaci Taha da Yasin a ciki. Hakahu Makki, Makki ne ya hakaito, amma dai wannan hadisin bai inganta ba. Malamai sun ce Taha da Yasin ba suna annabi ba ne sallallahu alaihi wasallam, saboda haka ba hadisi bai inganta da cewa sunayen shi ba ne. Saboda haka huruful muqatta'a ne ko wanda suke cikin Alqur'ani, wanda aka buɗe sura da su ko, kaman Hamim, kaman Alif Lam Mim, Taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa, Yasin wal Qur'anil Hakim. Illa iya kama malamai suna saɓani, shin ya halatta ka ambaci sunanka Taha ko ka ambaci sunanka Yasin? Ana saɓani, wasu suna ganin haka, wasu ba sa ganin haka. Amma dai bai inganta a matsayin suna annabi ba. Shi yasa Alqadi Iyad da yake malami ne masanin hadisi bai ma kawo su a farko ba, sai da ya kawo ingantattun tukunne fara kawo waɗannan ɗin, domin ya ce maka ai malamai sun ce kaza, karka ce bai san, ya san da shi amma bai tabbata ba. Shi yasa ma ya ce maka, yake ce maka wa qad ruya bi sigati tamrid, siga da take gwada raunin abu. In ka ji an ce ruya ko hukiya ko kila, to ma'anan abun yana da rauni. Wa qad ruya annu sallallahu alaihi wasallam, shi sama bai faɗi waye ya rawaito ba. Li ashratu asma wa dhakara minha Taha wa Yasin, hakahu Makki. Wa qad qila fi ba'd tafasir Taha, a cikin wani tafsiri na Taha wasu sun ce ma'anarsa innahu ma'anarsa ya tahiru, ya kai mai tsarki, ya hadi, ha'un ɗin kuma ya kai shiryayye ko mai shiryarwa. Yasa wasu suke cewa mutum hadi, wasu suna nufin Muhammadu ne, ko suke dahiru suna nufin Taha. A'a. Wafi Yasin, ma'anan Yasin kuma suka ce ya sayyidu. Amma dai mafi ingancin abin da malaman tafsiri suke faɗa kan al-huruful muqatta'a shine su ce me Allahu alam bi muradihi bi dhalika, suke Allah ne ya san ma'anarsa. Wannan shine yafi shahara a bakin malaman tafsiri. Wannan bayanin hakahu Sulami anil Wasiti wa Jafar ibn Muhammad wa zakara ghayrahu, kuma ya ambaci waninsu, kuma ya ambata cewa li ashratu asma, manzala sai ce ina da sunaye 10. Fa zakara al-kamsa allati fil hadith al-awwal, ya ambaci guda biyar da suke hadisin farko ingantattu. Qala, ya ce wa ana rasulur rahma, kuma ni ne rasulur rahma, ni ne manzon rahma. Wa rasulur raha, ni ne rasulur raha. Wa rasulul malaihim, ni ne rasulul malaihim, mana mai yaki, mai jagorantar yaki. Wa ana al-muqaffa, ni ne kuma muqaffa, mai bibiya, ai qaffaitu nabiyyin, na bibi bayan annabawa kenan ko. Wa ana Qayyim, kuma ni ne wanda ya tara abubuwa na alkhairi, alqayyim, Qayyim kenan. Wal Qayyim ay aljami'ul kamil, shine wanda ya tattara abu sannan kuma ya zama cikakke, shine ma'anar Qayyim. To saboda haka rasulur rahma wa rasulur raha wa rasulul malaim, shi ma wannan malamai suna ambaton shi, malamai suna ambaton shi, duk da wasu daga cikin malamai sun rauna na wannan ɗin shi ba. Wancan dai na farkon shi fi inganta. Alqadi ya ji kita kama wajadtuhu, kamar yadda na same shi a rubuce, walam arwihi, amma ban rawaito shi ba. Wa ura, ina ganin anna sawabahu, daidai ɗinsa shine wannan da ya ce Qayyim din, ma'anarsa ay qusamu bisa kama zakarnahu, kamar yadda na ambata shi, za mu ambata shi ba'du bayan wannan, anil Harbi, daga Imam al-Harbi. Wa huwa ma'ana ashbahu bi tafsir, shi fi daidai da tafsirin abu. Wa qad waqa aidan fi kutubil anbiya, ya zo kuma a cikin littattafan annabawa wanda suka gabaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Qala Dawud, annabi Dawud alaihi salam ya ce Allahumma ba'as lana Muhammadan, Allah ka tasar mana, ka aiko mana annabi Muhammad, muqimas sunna, mai tsayar da sunna, ba'da al-fatara, bayan an samu dogon zamani babu annabi. Faqad yakunu al-qayyim bi ma'anahu, kenan qayyimun zai iya zama ma'anarsa ma'ana muqimus sunna, inji al-Qadi yana fassara wannan qayyimin da aka ambata ne. Wa rawan Naqashu anhu sallallahu alaihi wasallama, Naqash ya rawaito daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce li fil Qur'ani sab'atu asma, A cikin Alkur'ani yana da sunaye guda bakwai: Muhammadu wa Ahmadu, wannan sun inganta, wa Yasin wa Taha ba su inganta ba, wal Muddassir wal Muzammil wa Abdullah. To wa'annan gwandama Abdullah ko Allah ya kira shi da annahu lamma qama Abdullah, bawan Allah. Amma Muddassir da Muzammil sai da zama siffofinsa sallallahu alaihi wasallam. Wa fi hadisin an Jubair bin Mut'im radiyallahu anhu, hiya sitta, ya ce su shida ne: Muhammadun wa Ahmad wa Khatimun wa Aqibun wa Hashirun wa Mahin. Me aka ƙara anan? An ƙara kawai abin nan khatim ko, amma Muhammad da Ahmad da Aqib da Hashir wa Mahin duka sun zo cikin wancan hadisin da ya gabata. Amma wannan hadisin da wannan lafazin malamai sun raunana shi shi ma, domin a ciki ya zo da ƙarin khatim ko, kaga khatim kuma sai dai ya zama wato ainihin siffa ai ko baya daga cikin sunaye, kamar yadda al-Imam al-Iraqi ya fitar da shi a cikin Takhrij al-Mughni cewa hadisin yana da rauni. Muna da sauran lokaci ko time ya tafi? A kira sa.
Saura minti 10.
Lokacin kiran sallah ne, an kira sallah ta shiga.
Okay, na'am. Bari mu ƙara kaɗan sai mu tsaya gaba ɗaya. Ko bari mu ƙara kaɗan sai mu tsaya gaba ɗaya ko?
Ya.
Wa fi hadisi Abi Musa al-Ash'ari, a cikin hadisin Abi Musa al-Ash'ari, annahu sallallahu alaihi wa sallama kana yusammi lana nafsahu asma'an. Abu Musa al-Ash'ari kita manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana ambata mana kansa da wasu sunaye. Fa yaqulu, sai ya ce ana Muhammadun, ni ne annabi Muhammad. Kaga wannan ya zo a ingantaccen hadisi. Wa Ahmad, ni ne Ahmad. Wal Muqaffa, ni ne Muqaffa ko Muqaffi. Wal Hashir, ni ne Hashir. Wa nabiyyu tauba, wannan ma ya inganta. Wa nabiyul mulhama, wannan ma shi ma dai ya shahara, ya inganta. Wannan hadisin Muslim ya fitar da shi. Ka kenan mun samu ƙarin me? Mun samu ƙarin Muqaffi, mun samu ƙarin nabiyyu tauba, mun samu ƙarin nabiyul malhama. Wannan ma ya inganta a cikin ruwayar Muslim. Wa yurwa, maimakon mulhama sai a ce almarhama warraha. Wa kullun sahihun insha Allah. Duka wannan sun inganta in Allah subhanahu wa ta'ala ya so. Mun samu gaba sai mu tashi wa ma'anar muqaffa insha Allah. Duka Alqadi Iyad yana bayani akan ma'anonin sunayen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Zai ta kawo su daga baya, kuma zai kawo siffofin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda wasu suke ganin kamar sunaye ne amma siffofi ne. Abinda muka faɗa daidai Allah ya haɗa mu a cikin ladan gaba ɗaya, wanda muka kuskure kuma Allah ka yafe mana, kada ka kama mu da shi. Allah ka ba mu ikon aiki da abin da muka je, ka ba mu ikon aiki da abin da ka sanar da mu, ka sanar da mu kuma abin da mu sani ba. Ya Allah, muna roƙonka ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbala. Wa ya Allah, muna roƙonka ka tabbatar da mu bisa yi maka ta'a. Allah ka ba mu ilimi mai amfani. Ya Allah, ka kare mu dukkanin fitintunu, ka zaunar da mu lafiya. Ya Allah, barazana da muke ji ake so a yi wa ƙasar nan, musamman musulmin ƙasar nan, Allah ka magance mana. Allah kada ka ba su ikon wannan abin da suke nufi. Ya Allah, kada ka ba su ikon abin da suke nufi. Allah kada ka ba su iko. Allah ka mayar musu da sharrin su. Ya Allah, da su da masu zuga su da masu gaya musu labaran ƙarya akan musulmin Najeriya, Allah ka mayar musu sharrin su. Wannan sharri Allah ka mayar musu shi. Ya Allah, wannan sharri Allah ka mayar musu shi. Ya Allah, mu masu rauni ne, Allah muna roƙonka, Allah ka nuna mana ƙarfinka akan waɗannan bayin Allah. Ka nuna mana ƙarfinka akan waɗannan mutane masu girman kai. Allah kar ka ba su ikon abin da suke nufi. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك. السلام عليكم ورحمه الله.
Alaikum salam. Jazakallah.